الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وإخوانه. Ya ‘yan uwana musulmi, wannan duniya da muke rayuwa a cikinta gida ne na jarabawa, kuma gida ne na ruɗi. Shaiɗan yana ruɗar da wanda ya so da wannan duniyar da abubuwa na ƙawa da jin daɗi na cikinta. Dukkan abin da ke cikin wannan duniya yaudara ce da rashin tabbas. Babu tabbas sai a lahira. Duk wanda ya nemi lahira a cikin wannan duniya ya rabauta. Duk wanda ya jira ya ji daɗin duniya, neman lahira sai ya je lahira, ya makara. Hakika wannan duniya ta ishe mu ishara, ta yaudari da yawa sun ruɗu da ita, amma ta kore su daga cikinta, kuma ba za su sake dawowa ba. Yanzu mu ne muke da dama muke rayuwa a cikinta. Ba ma da mafita da satar amsa daga waɗanda suka gabata da abin da muka koya daga littafin Allah da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kamar gujewa wannan duniya. Wannan shi ake ce zuhudu. Yana ɗaya daga cikin siffofi na bayin Allah na gari, nagartattun bayin Allah, magadan annabawa da waɗanda suka yi koyi da tafarkinsu, gujewa duniya da rashin allaka zuciya akan duniya da kuma yin riƙon sako-sako akan al'amuran duniya da kuma yin riƙo mai ƙarfi akan al'amuran lahira. Wannan ita ce shiryarwar Allah da manzansa da dukkan annabawa gare mu. Wannan kuma ita ce satar amsa gare ni da kai. Dukkan abubuwan da suke shafe mu a wannan duniya da dukkan abubuwan da suke kewaye da mu, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da su ne domin mu amfana da su wajen neman yardarsa. Amma duk wanda ya shagaltu da abubuwan duniya na rayuwa da jin daɗinta har ya sa ya manta lahira, to wannan ya yi asara. Babu wanda ya rabauta da samun ƙaunar Allah da yardar Allah kamar wanda ya fuskanci lahira ya kuma ajiye duniya a bayansa. Ya tabbata cikin hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wani ya zo ya ce da shi, "Ya Rasulallah, gaya mun abin da hanyar da idan na ɗauke ta zai sa Allah ya so ni kuma mutane ma su so ni. Ina so in samu ƙauna daga wurin Allah, kuma ina so a duniya ma in yi farin jini." Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, "Ka guji duniya sai Allah ya so ka, ka guji abin hannun mutane sai mutane su so ka." Ubangiji maɗaukakin sarki shi ya halicci duniya, amma ya halicci lahira a bayanta. Ya ce wannan duniya gidan jarabawa ne. Bai kamata mutumin da ya san abin ƙawa da jin daɗi da ke cikin duniya da Allah ya iya ajiye ta, kake gani har ta yaudare ka, ya ce maka akwai abin da ya fita a gaba, kuma ka yaudaru da wanda yake cikin nan ɗin. Duk abin da ke cikin duniyar nan Allah ne ya ajiye. Ka san zai iya ajiye sama da shi. Sai ya ce da kai a nan gaba akwai na tabbas. Kar ka yaudaru da abin da ke nan. Na baka kaɗan don ya zama somin taɓi dai da taɓa ka lashi, don ya koya maka yadda za ka nemi na can. Tir da wanda ya yaudaru da nan ɗin, da Allahn da shi da ya ba da nan ɗin ya ce maka nan ba komi ba ne, kuma ya manta da na can. Wannan duk wanda ya haka ya cuci kansa. Mu sani da cewa wannan duniya gida ne na zama ɗan gwargwadon lokaci kaɗan. Allah ya baka duk abin da ya baka ne domin ka yi amfani da shi wajen nema wa kanka rayuwa ta har abada. Su kuma mutane ba za su ƙaunace ka ba sai sun ga abin da ke hannunsu bai dame ka ba. Ka dogara ga Allah, ka dogara da abin da Allah ya baka, ka rinka jin ka ƙoshi da abin da Allah ya baka. Kar ka taɓa jin Allah ya manta ka lokacin da yake rabawa. Kar ka taɓa jin cewa Allah ya wulaƙanta ka lokacin da yake ɗaga waɗansu, shi yasa ya ba su ya hana ka. Allah bai manta ka ba, Allah kuma bai ƙasƙantar da kai ba. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, walal akhiratu khairul laka min al ula. Na lahira shi yafi.
Abinda Allah ya ba wani ko wata da bai baka ba a nan duniya baya nufin sun fika a wurin Allah. Abin da ke sa a gane wani ya fika a wurin Allah shine a je lahira ya bashi ya hana ka. Wannan shine ma'anar ya fika. Amma duk abin da Allah ya ba wani bai baka ba, ko kaɗan baya nufin wane ya fika, domin Allah ya hana wanda ya fika irin wannan abun, kuma ya ba wa wani wanda ya fika muni irinsa. Ashe ya nuna ba ita ce ta dame ka ba, ba ita ce kuma ta damu Allah ba. Allah ya hana annabawa da yawa arziki, Allah ya hana annabawa da yawa lafiya, Allah ya hana annabawa da yawa kwanciyar hankali, Allah ya hana annabawa da yawa samun nutsuwa a cikin iyalansu ko matansu ko 'ya'yansu. Irin waɗannan jarabawa kada su sa ka ɗauka Allah ya manta ka ko Allah baya son ka. Sannan Allah ya ba wa waɗanda ya ƙi ‘ya'ya, ya ba wa waɗanda ya tsana dukiya, ya ba wa waɗanda baya so lafiya, ya ba wa waɗanda ya tanadar musu mummunan sakamako duk abin da duniya ke iya tinƙaho da ita. Ashe ba waɗannan su suke nuna Allah yana son ka ko baya son ka ba. Son Allah gare ka shine ka guji wannan duniyar ka fuskanci Allah, ka rinka jin Allah ne a ranka a koyaushe da abin da ke gare shi. Sannan ka rinka jin ka ƙoshi ka wadatu da abin da ya baka, kuma ka yarda da rabiyarsa da kasonsa. Wannan abin da ya bakan kana jin daɗi ka karɓa. Abin da ya baka mai yawa ka ji daɗi da shi ka san ma wani, abin da ya baka kaɗan ka haƙura da shi ka san ma wanda za ka iya bashi na dole. Ka jira ka samu na lahira. Wannan shi ake ce az-zuhudu, shine gudun duniya. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan koyarwa da muka gani a aikace da kuma maganganu na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shine kar mu yaudaru da wannan duniya, kar mu yaudaru da abin da Allah yake ba wa waɗansu ko mu ya ba mu na daga dukiya, na daga mata, na daga ‘ya'ya, na daga farin jini, na daga matsayi, na daga kowane irin suna da laƙabi. Wallahi abin da ke wurin Allah shi ya fi alkhairi. Tana iya yiwuwa Allah ya ba wa wani dukkan waɗannan ya tara masa su, amma a wurin Allah shi ba kowa ba ne kuma bai da rabo a wurinsa. Ta yiwu Allah ya hana wani komi daga cikin waɗannan, amma a wurin Allah lau aqsama ala Allah la abarra, da zai yi rantsuwa da sunan Allah sai Allah ya kuɓutar da rantsuwarsa saboda Allah na jin kunyarsa. Ya kamata mu sani ya ƴan uwana, wannan duniya ɗin kar ta zamo ita ce ma'auni da ke nuna alamar wane Allah yana yin sa a tsakaninmu. Duniya ba ta nuna Allah yana yin wane, ba a gane wanda Allah ke yin sa sai ta hanyar yawan alamar kusancinsa ga Allah. Ba a kusanci ga Allah kuwa da dukiya ko da suna ko da mata ko da ‘ya'ya ko da mulki. Ana kusanci zuwa ga Allah ne da tsoron Allah. Ka sa wanda zai zama maka role model da za ka yi ƙoƙarin koyi da shi a rayuwarka shine wanda ka ga alamun ya fi ka tsoron Allah. Kar ka sa wanda ka ga ya fi ka wani abu na duniya ka ce shine wanda kake so sai ka koya. A'a, mutum na farko da za ka sa a gaba da za ka yi koyi da shi shine wanda kake gani wannan in ka bi hanyarsa zai kai ka tafarkin Allah. Wannan shine ake ce az-zuhdu irin na shari'ar musulunci. Zuhudu wani ɓangare ne daga cikin ɓangarori na manazil na bautar Allah da Ibnul Qayyim ya sa shi a cikin Madarijus Salikin fi manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Abinda ake nufi da shi kuwa shine fuskantar Allah da fuskantar lahira da fifita shi akan komi. Ita kuma wannan duniya ka ajiye ta akan hannunka, kar ka ajiye ta a zuciyarka. Lahira kuwa ka ajiye ta a zuciyarka ba akan hannunka ba. Idan ka ajiye akan hannunka, ana iya samun mutum bai da hannu kuma yana rayuwa, amma ba za a samu mutumin da bai da zuciya kuma yana rayuwa ba. Ana iya yanke hannun, kenan ana iya raba ka da duniyar, amma ka ci gaba da rayuwa a cikinta. Akwai wanda bai da komai a duniya, amma wallahi duniya bata iya takore shi ba. Amma akwai wanda yake da komai a duniya, amma farar ɗaya duniyar ta masa kora, kora da kara, irin korar da ba za ta sake dawo da shi ba. Wannan duniyar duk mutumin da ya yaudaru da ita, da hamminsa akan sai ya kai matsayi kaza, sai ya samu abu kaza, shine kullum damuwarsa.
Ba damuwarsa da lahira ba, wallahi ranar da duniya ta tashi rabuwa da shi, za ta yi masa mummunar rabuwar da ba za ta bar masa komi ba a cikinta, sai taku ɗaya, biyu, uku inda za a iya tonawa a ajiye shi. Abin da za a iya ƙarawa ma mutane za su ce a rage, saboda bai da faɗin da wannan wurin zai ɗauke shi. Iya abin da duniya za ta barka kenan ka fita da shi. Annabi mu sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana babban misali akan yadda ake gudun duniya. Ma'anar gudun duniya ba shine mulki ka rabu da shi ba, dukiyarka ka yi watsi da ita, lafiyarka ka ƙi cin moriyarta, ba shi ake nufi ba. Abin da ake nufi shine ka tsaya a inda Allah ya ajiye ka, kar kwaɗayinka ya wuce inda kake. Abin da kake da shi ya zama shine iya kwaɗayinka, ba ruwanka da abin da ke hannun wani. Ka rinka ji cewa duk yadda wane yake Allah ya fi shi, amma Allah ya baka ka tsaya a nan, da Allah ya so ka ƙara gaba da ka ƙara gaba. Don haka ba ruwanka da abin da ke hannun mutane. Idan wane ya san maka, ka godiya ga Allah domin Allah ne ya sa ya san maka. Idan wane bai baka ba, kar ka yi baƙin ciki, domin inda Allah ya ce ya baka bai isa ya hana ba. Tsayawarka akan wannan shine ma'anar gudun duniya. Annabi mu sallallahu alaihi wasallam ya kasance mafi cikan misali akan wannan, da abincinsa, da tufafinsa, da abin hawansa, da wurin kwanansa, duk wannan daidai da abin da Allah ya bashi yake yi. Shi da kansa saboda gujewa wannan duniyar ya yi addu'a, ya ce Allah ka rayar da ni irin rayuwar miskinai, ka sa in rabu da duniya a cikin matsayi irin na miskinai, sannan a ranar kiyama ka tashe ni a cikin layin miskinai. Saboda ya yi bankwana da wannan duniyar. Shi yasa da aka kai shi Isra'i da Mi'raji, bayan ya je aljanna aka kawo madara, aka kawo ruwa, ya ƙi shan madara ya sha ruwa. Ya ce saboda in ya sha madara zai ji kwaɗayin daɗin cikinsa, in ya zo duniya ya masa tasiri akan yana son sama da abin da Allah ya bashi. Wanda Allah ya bashi madara a nan duniya sai ya sha, wanda Allah ya bashi ruwa sai ya sha, sai ya gode wa Allah, ya ji cewa ya ishe shi iya abin da Allah ya bashi. Tsananin kwaɗayi da mayata baya sa ka samu ƙari sama da abin da Allah ya rubuta za ka samu. Zafin nema baya kawo samu. Bi biyayya ga wane da wane da wane akan su sama maka. Uqsimu billahi alazim, duk duniyar nan su taru su kai ka matsayi taki ɗaya gaba ga inda ka tsaya ba za su iya ba. Su ma inda suka je ba su suka kai kansu ba, balle su kai ka. Da yawa daga cikin mutanen da zuciya take dogara da su akan sai na zama abu kaza ko sai na samu abu kaza ta hanyar wane, shi ma bai san lokacin da ya samu nasa ba, balle ya iya baka. Ka dogara ga wanda ya ba su, kai ma ya baka. Ya ba wa waɗansu sama da irin yadda ya ba waɗancan, kai ma yana iya baka sama da su da kake kwaɗayin nasu. Shine ma'anar izhad fi ma inda nasi yuhibbaka nas. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Nana Aisha ta ce wani lokaci akan zauna a gidansa ba abincin da za a dafa, ai wata ɗaya, ai wata biyu. Kana tsammani Allah zai ba manzon Allah kuɗi ya yi rowan cefane a gidansa? In ka ji haka babu ne. Wane ne a cikinmu aka taɓa yin wata ɗaya ba a ci abinci ba a gidansa? Dukkanmu nan da muke magana a haka a yanzu a rayuwarmu, wallahi wallahi gidajenmu ya fi gidan manzan Allah sallallahu wadata. Amma ba za ka taɓa zuwa gidan manzan Allah ka garansa a ɓaci saboda gidansa ba a karya ba. Ba za ka taɓa zuwa wani lokaci ka same shi yana kuka wane wane ya tare kaza. A'a, kullum min indillah, in ya samu Allah, idan ya rasa Allah. Haka ya rayu da shi da sahabbansa, yana samu, amma yana samu zai raba wa waɗanda suke ƙasa da shi, sai ya zama shi ma ya haƙura ya rayu irin nasu. Inda ya so ya yi rayuwa ta wadata, bajet ɗin da Allah yake ware masa a duk lokacin da aka yi yaƙi, wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul, kason da ake bashi na 1/5, wato 20% da Allah yake bashi a cikin duk abin da aka samu na ganima, ya ishi manzon Allah ya rayuwar wadata. Amma yana samu zai rabar. Ya taɓa wayar gari da safe, aka ga da wuri bayan ya yi sallah ya tashi ya shiga gida, ya dawo da ‘yan sulalla, ya ce ina masu buƙata, ya raba musu. Ya ce sai na manta, sai a cikin sallah na tuna ashe waɗansu sulalla sun kwana a gidana. Duk lokacin da rana ta faɗi an samu abin da za a ci, to zai ba wa wani sauran Bai taɓa kwana da excess ba a gidansa. Muna da wadata sama da na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk mutumin da yake cikin matsala ta zuciya ko yake cikin matsala ta dukiya, manzan Allah sallallahu ya shiga wahala sama da irin wannan, amma baka ji kukansa ba. Ba za mu yi koyi da manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam? Duk lokacin da kaga ka rasa wani abu, ko da ka yi addu'a, ka sani manzan Allah ma bai daina addu'a ba, don yana ce rabbana atina fid dunya hasana, amma Allah bai bashi ba. Yana nufi baya son sa ne? Ashe rashin baka duniya baya nufin Allah baya son ka. Inda a ce muna da kwanciyar hankali da ƙoshin zuci da wadata da iya inda Allah ya ajiye mu, wallahi kowa a cikinmu mawadaci ne. Ciwo ne aka yi a gidanka ko kai kake yi, rashin haƙuri ne zai sa kai ta damuwa. Wani abu ka rasa na cefa ne ko na tufafi, wallahi rashin haƙuri ne zai sa kai ta damuwa. Ya samu waɗanda suka fika matsayi a wurin Allah, waɗanda suna ɗaga hannu su ce Allah ya ba su, zai ba su, amma wallahi suna jin kunyar su ɗaga Allah su ce Allah ba mu duniya, sun fi so su ce Allah ba mu lahira. Wannan shine babban darasi da ya kamata mu koya a cikin wannan rayuwar daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ake nufi az-zuhdu, shine gudun duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin abincin da yake ci akwai alama ta ƙasƙantar da kai, a cikin tufafinsa akwai alama ta ƙasƙantar da kai, a cikin abin hawansa zai hau raƙumi, zai hau doki, zai hau jaki, har ma ya ba da wani lift akan jakin. Zai taka a ƙasa yi tafiya, zai tafi da takalmi, kuma zai tafi a ƙasa ba takalmi. A cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama zai riƙa kwanciya. Na Aisha ta ce shimfiɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shimfiɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama da fata aka cika ta da gutsitsirin tamkar dabino aka tara, shine filo na matashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abdullahi ibn Mas'ud ya ce suka shigo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka samu idan ya kwanta ya tashi, duk jikinsa saboda taushin jikinsa da ni'imar fatar jikinsa za ta sa ko'ina ya ɗauki alama ta zane-zanen raɗin inda ya kwanta. Suka ce, haba ya Rasulallah, me ya yi zafi da za ka rinƙa kwanciya a kan wannan? Ba za mu sai maka katifa ba? Ba za mu sama maka shimfiɗi ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amsa musu ya murmushi, ya ce wannan duniyar menene a wuri na? Kwana nawa ne ina kwanciya a nan ina tashi? Ai bacci kan a kwana ne a jira gobe yayi a ci gaba da bauta Allah, sai na hau wani abun da yake da taushi. Yace wannan duniyar fa ku ne kuka ɗauke ta wani abu, ni fa wannan duniyar na yi ban kwana da ita. Yace wallahi ban ɗauki komai ba akan wannan duniyar. Yace ni na ɗauki kaina kamar matafiyi ne yana hanya, sai ya tsaya a ƙarƙashin itaciya ya huta kafin ya ci gaba da tafiya. Wanda zai ɗan huta a ƙarƙashin bishiya a ci gaba da tafiya, yana da damar katifarsa da take saman mota ya kwanco ta ya ajiye don zai kwanta a gindin itaciya. Ba buƙatar wannan, yana buƙatar matashi, ta yi kawai ya jingine a jikin bishiyar. Ya ce wallahi ni haka na ɗauki wannan duniyar a aikace. Yanzu idan manzan Allah sallallahu bai taɓa kwanciya akan katifa irin taka ba, amma kai kullum kana kuka. Manzan Allah sallallahu bai taɓa samu ya sa riga da ta kai irin taka tsada ba, amma kullum kana kuka. Manzan Allah san bai taɓa cin abinci irin wanda kake ci mai tsada ba, amma kullum kana kuka. Don Allah mai kake so Allah ya maka ne? Shi me Allah zai yi maka gwaninta ne, bawan Allah? Allah ya baka abin da bai bawa wanda ya fi kowa so ba, amma duk da haka kana kuka. Me kake so ne a wannan duniya? Ya tabbata Imamu Ahmad ibn Hanbal yake cewa abin da ake nufi da gudun duniya mataki uku ne. Mataki na farko shine na kowa da kowa, shine gujewa haramun. Duk abin da yake haramun kowa ya guje masa. Wannan shine mataki da kowa da kowa dole ya shiga. In ka fita a nan, to ka fita daga haddi na nagartar imani. Zuhudu, gudun duniya, martaba ta biyu ita ce wadda mutane na musamman ke yi, shine Wato gujewa abubuwa waɗanda wato suke ko da halal ne, amma ɗori ne akan iya bukatarka. Ka ɗauki iya bukatarka, sauran ka kyautar. Ka ci iya bukatarka, ka mora, kar ka manta da kanka. Amma wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Kar ka damu da cewa sai ka tara, ka tara, ka tara. In ka tara nan ba bukatarka kake tarawa ba, don ka san iya bukatarka ka ci a ciki, sauran me za ka yi da shi? To wannan shine na khawas. Amma ba kowa yake iya wannan ba, kuma ba a ɗora wa kowa cewa dole sai ya yi ba. Amma akwai mutumin da iya in ya ci iya bukatarsa, sauran kuma sai ya koma kan buƙatar wani, gobe kuma Allah ya kawo wani. Wancan marhalan ita ce ta wajibi, kar dai ka ci haram. Duk halal in ya zo ka ci kuma ka iya ajiyewa saboda kana da magada, wannan ya halatta. Amma marhala ta biyu ita ce ta khawas, waɗanda iya buƙatar su kawai za su ci, sauran su raba, su rabar wa wasu. Saboda wannan buƙatar taka da ka samu, wani shi kuma bai samu tasa buƙatar ba. Sannan mataki na uku shine shi kuma ya zama duk abin da bai shafi Allah ba ma ba ruwanka da shi. Duk harkar da ba za ta sa ka samu yardar Allah ba, ko da halal ne, ba za ka yi shi ba. Sai dai kawai abin da ke sa a ce wannan a cikinsa akwai lada. Duk abin da ya halatta ne, in dai ba mustahabbi ko wajibi ba, ba ruwanka da shi. Sai dai ka tsaya a iya abin da in an yi za a samu lada. Amma duk abin da halal ne zalla, wannan kan ka wuce wannan matakin. Sai dai ka yi ko ka ci ko ka buƙata domin gwargwadon abin da zai sa ka nemi lada a wurin Allah. Wannan shine mataki guda uku. Sai ka dubi a ina za ka tsaya. Ba mataki ƙasa da na farko, ba mataki sama da na ƙarshe. Sannan kuma yana daga cikin abubuwan da magabata da yawa suka mai da hankali a kai shine kwaɗaitarwa da kuma yin rubuce-rubuce da littattafai akan maganar abin da ya shafi az-zuhud. Da yawa daga cikin magabata sun yi rubutu akan wannan kuma sun aikata a aikace. To amma kuma a ƙarshe mu sani, zuhudu baya nufin musulmi su rabu da duniya gaba ɗaya. Zuhudu baya nufin musulmi su yi bankwana da wannan rayuwar gaba ɗaya. A'a, mutane mataki-mataki ne, kuma rayuwar nan wakilci ake yi. A samu musulmin da za su wakilce ku a harkar mulki, a samu musulmin da za su wakilce ku a harkar kasuwanci da tattalin arziki, a samu musulmin da za su wakilce ku a kowace harka da take da alaƙa da ci gaban rayuwa, domin ku bunƙasa duniyarku. Saboda wannan duniyar da kake cikinta, kai ne za ka gyara ta don ka ji daɗin yadda za ka bauta wa Allah, wani ma ya bauta wa Allah a cikinta. Zuhudu baya nufin musulmi su yi bankwana da duniya gaba ɗaya sai su koma su tare a masallaci, ko mutum ya koma ya zauna a gida yana jira idan Allah Maɗaukakin sarki ya gan shi yana sallah, ai Allah zai buɗe indararo ta sama, in ya buɗe ya ci ya sha. Wannan kam ba shi ake nufi da zuhudu ba. In mutum ya haka ya yaudari kansa. Sannan zuhudu baya nufin mutum ya guje wa abubuwan da Allah ya halatta masa na halal, ya ci mai kyau, ya sha mai kyau, ya sa mai kyau, ya shiga mai kyau, ya hau mai kyau. Waɗanda suka fi kowa zuhudu da gudun duniya su ma sun ci moriyar wannan, kuma bai taɓa zuhudunsu ba. Abin da ake nufi da wato saɓa wa zuhudu shine bin waɗannan abubuwan su mantar da kai lahira, ko kuma garin samun su har ka iya bin hanya ta hagu domin ka same su, ko ana ko ido a buɗe ko ido a rufe su zo, wannan shine abin da ya saba. Amma idan suka zo ta hanyar da Allah ya buɗe su shi da kansa, to ka ci moriyarka, wannan baya saba wa zuhudunka. Annabi Dawuda da Annabi Sulaiman, Allah ya ƙara salati da salama gare su, suna cikin waɗanda suka fi kowa zuhudu, annabawan Allah ne, amma Allah ya ba su mulki kuma Allah ya ba su dukiya mai yawa. Wannan dukiya da mulki ba su sa sun hana su samun rabon lahira ba. Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallama duk da gudun duniyansa, amma lokacin da daɗi ya zo yana ci, shi dai ba zai je nemo daɗin ido a rufe ba, amma in Allah ya kawo shi zai ci, kuma wani ma zai shaida. Lokacin da ake cikin jin daɗi za a ji, lokacin da ake cikin wahala kuma za a ji, ba tare da an yi kuka ba, za a rinka tunawa da daɗin da aka ji jiya da shekaran jiya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama Yake son turare, yana cikin jin daɗi. Ya ce yana son mata, yana cikin jin daɗi. Ya ce kuma duk wanda ya guje wa sunnarsa da abin da yake so baya tare da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya auri mace ɗaya ɗaya har guda 9, ya zauna da su lokaci guda, ya kuma ya aure ɗaya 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 a rayuwarsa har guda 11. Annabi Suleiman ya auri mace sama da 100, duk da cewa shi annabin Allah ne. Haka kuma sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ko waɗanda suka tara dukiya mai yawa suka kuma yi amfani da ita ta hanyar da ta dace. Idan ta wannan hanyar gudumawar da za ka yi wa Allah da addinin Allah da bayin Allah, ta nan Allah ya ajiye, to ta nan zuhudunka zai zo. Ya za a yi a gane zuhudun mai kuɗi? Shine yanda yake taimakon addinin Allah da yanda yake taimakon bayin Allah da dukiyar. Wannan shine mai zuhudu a cikin masu dukiya. Mai zuhudu a cikin mai mulki shine wanda yake amfani da mulkinsa domin ya ɗaukaka hanyar Allah ya kuma taimaki bayin Allah. Wannan ya yi zuhudu a cikin mulkinsa, ba shine ya sauka a mulkin ba, ba shine mai dukiyar ya watsar da dukiyar ya rabu da ita ba. A'a, duk abin da Allah ya baka ka yi amfani da shi ta hanyar da Allah zai gane abun bai rufe maka ido ba, ka yarda daga Allah yake kuma a hanyar Allah za ka kashe. Wannan shine zuhudun ka kai. Sannan in ka ci, ka ci iya buƙatar ka ba tare da ka yi israfi ba, wannan shine zuhudun ka kai. Wannan shi yasa za ka samu cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai waɗanda suka ci moriyar duniyar nan sosai. Alhassan Ibnu Ali Ibnu Abi Talib, Allah ya ƙara yarda gare su gaba ɗaya, duk da albarkarsa da albarkar gidan da ya fito, amma shi ya ce ba abin da yake so a duniyar nan kamar mata. Don haka ya yi aure ɗai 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 har sama da 100. Wannan bai sa an ce ya yi haram ba, kuma babu wanda ya taɓa masa inkari. Ya ce shi abin da yake so kenan, amma mata na halal, ya auri waɗannan set ɗin su fita su ba wasu dama su ma su shigo. Haka sai da ya rinka yi, sai da ya auri mace sama da 100, kuma ba wanda ya ce masa ya aikata haram. Saboda Allah ce qul man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min rizq. Amma matsayin Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib ba irin matsayin ka ba ne, kar ka ce kai ma zaka gwada wannan. Kowa zai bashi yarsa saboda yana neman albarkar gidan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, da kuma albarkar shi sahabin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Don haka kowa ma suna so, don haka sai wasu su jira a layi har sai ton ɗinsu ya zo. Ba wani mutum da ke da wannan matsayin a yanzu, ballantana ka yi haƙuri da iya matanka, zuhudunka shine ka kyautata musu, ka rabu da su lafiya. Don haka ya ƴan uwana, mu riƙi wannan duniya a matsayin kamar gatari ne na wanda zai je gona ya je sara. Idan ba wannan gatarin ba zai samu komi ba, don ba za ka iya karya itace da sarewa da hannunka ba. Amma inda za ka ci gaba da zama da gatarin ba zai baka komi ba. Gatarin da shi ake nemo abin duniyar, amma ba shi ne abin duniyar ba. Don in ka ajiye shi ba zai baka abinci ba, ba zai maka maganin yunwa ba, ba kuma zai samar maka da maganin cuta ba. To amma idan babu shi kuma ba za ka iya samowa ba. Ka ɗauki wannan duniya da ɗan duk abin da yake cikinta a matsayin ala ce ta neman lahira. Kar ka manta ka bar lahirar, to ka bar kiraren da za ka yo ka riƙe gatari kaɗai. Idan ko ka yarda gari ya waye saura gatari a hannunka, babu abin da gatari zai iya sarowa, da kai da iyalanka kun shiga uku. Allah Ubangiji ka sa mu gane haƙiƙanin wannan duniya, mu yi amfani da ita wajen neman lahira. Allah Ubangiji ka raba mu da sharri da kai da irin na shaiɗan da ma'abotansa. Allah ka ba mu ƙana'a da kuma gujewa duniyan nan ta hanyar da ba za ta rufe mana ido har ya zama mun fifita ta akan neman lahira ba. Allah ka ba mu ƙana'a da zai sa mu iya haƙuri da iya abin da ka ba mu, ba sai idonmu ya rufe akan abin da ka ba wa waɗansu ba. Allah ka ƙosar da zukatanmu sama da yadda kake ƙosar da cikunanmu, ka kuma wadata gangan jikinmu da fatunmu sama da yadda kake tufatar da fatar jikinmu, ka ƙosar da zukatanmu sama da yadda ka tufatar da zukatanmu sama da yadda kake tufatar da fatar jikinmu. Allah Ubangiji ya ƙara salati da salama ga fiyayyen halitta Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ƙara salati gare shi da sahabbansa da alayensa da dukkan waɗanda suka bi tafarkinsu har zuwa ƙarshen duniya. Allah Ubangiji ya ƙara yarda gare mu. Allah Ubangiji ya karɓi addu'o'inmu, ya gafarta zunubanmu, ya gafarta kurakuranmu, ya ɗaukaka darajarmu a nan duniya da lahira. Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin gidajenmu da iyalanmu da unguwanninmu Da garuruwanmu da titunanmu da ƙasashenmu gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya haɗa kan al'ummar musulmi akan gaskiya da sunnar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya fahimtar da mu gaskiya ya ba mu damar binta, ya fahimtar da mu ƙarya ya ba mu damar guje mata. Allah ya raba mu da sharrin shaiɗan da ma'abotansa cikin mutane da aljannu. Allah Ubangiji ya shirya da shugabanninmu, ya ɗora su akan daidai, ya ɗora su akan abin da zai kawo maslaha gare mu da ƙasashenmu. Allah Ubangiji ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa 'ya'yanmu, ya gafarta wa matanmu da iyalanmu da zuriyarmu, ya kuma gafarta wa dukkan waɗanda suke da haƙƙi a kawunanmu. Allah Ubangiji ya kyautata arzikinmu, ya kyautata lafiyarmu, ya kyautata zamantakewarmu, ya kuma ba mu ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا لله قانتين.